Wato ni yanzu abin da ya dame ni. Kuna ji?
Eh.
Ko kin san ya dawo shi mai gidana? Amma a ce tafiya sati ɗaya kwana 7 a ce an yi aikin hajji an dawo?
A to aikin san
Ni kin ga ya shigo min da jaka, kuma jakan nan da ban ga wani ƙari ba da ya akan yadda na sani. Kuma ya dawo min a cungumi na hankalinsa a tashe. Na tambaye shi, na tambaye shi ma
kuma yaya dai ba zai irin abin nan ya ƙi zuwa maka ba. Yace ya je. Na san dai ya je.
To amma sai da ya je sai suka dawo da shi ko yaya aka yi?
A'a.
Eh.
Ke ma kin san yaya ba za su dawo da shi ba.
To amma To amma mamaki shi ne fa kwana 7 da tashi sa.
Laifin me ya musu?
Kwana 7 kin sani kwana sa 7 da tashi. To kwana 7 ɗin nan amma isa aje aikin hajji a dawo? Ha? Ya yiwu? Alhali kuma gashi ma ba bai ce mun komai ba.
Bai ce komai ba kuma.
Na tambaye shi na ce lafiya da ganin sa ma gaba na sai ba na ce mishi lafiya amma ya ƙi min magana. Ya aje kaya kawai ya fita. Kin gani?
A hankali dai a ji ko menene.
Kuma na san kana sa shi ba wani ƙari yayi ba kan kamar da na ce ko kama shi akai. Kuma ba na tabbata kuma ba zai wani aikin asha ba. Ko a ce an kama shi da wani abu wanda ba a so a tafi da shi ɗin da ake yi ko su ƙwaya ɗin nan.
Ai an kama shi ma ba zai dawo yanzu ba.
Balle ba na san ma ba ma zai ba har an san da ake cewa ba a shaida mutum da mutum ba mata ba ta shaida mijinta, amma ni na tabbatar ba zai wannan abu ba. Da ni ɗaya ne. Kin san a kunyar sa ɗin da kara wani ya bashi riƙon kaya ni shi nake ji ko kuma wani ne ya bashi riƙon kaya aka kama ni shi ne ke kawai abin da ke damuna.
Abin da kuwa alhazai suke yi kenan, tsofaffin alhazai.
To ni abin da nake ji kenan.
Daga sun ga mutum ba gidaje ne su tura masa jaka da ƙwaya a ciki.
To bai to balle in ba wanda ya saba zuwa ba ne har a kullum kin gani dole ne su dora mishi wannan. To ni shine babban abin da ya dame ni, ina tunanin wani abu ne na a gaskiya hankali na tashi ke ƙwarai.
Ba na zato dai. Ban na
Kada zan yi ba. Na tambaye shi ya ƙi mun magana ya fita. Kin gani? To ta yi yanzu ya ɗauka mushi annabi na mata ya ƙi gaya min me yake ɗauke da shi. To dai kin ga ya fita har yanzu bai dawo ba. Jima me yake ciki ya ƙi gaya min. Wannan lamari alhamdulillah ne wannan sha'ani. Ni abin ya dame ni ƙwarai da gaske, abin ya ɗaure min kaina.
To abin da ba a ce komai. Kin san abin da yake ɓoye baka sani ba kai da kake gida.
To in bai gama ba zai ga abin da yake ciki. Ko? Amma zuciya ya ɗebe shi, na tambaye shi ya ƙi gaya min komai.
Kin san mutum ya sa hankalinsa a aikin Makka, idan dai ba aikin nan ya je ba fa baya jin komai. Baya ji baya gani. Wa ya sani ko bai je ba.
Ni ba san abin da ya faru ba. Ban san abin da ya faru ba. Kin gani? Yau mutum kwanan sa 7 da tashi a ce ya ji maka ina zai yiwu. In kuma ba haka ba na tabbatar ba zai ce an ta ba za a ce yau an tashi kwana 7 a ce kuma an dawo da shi ba ba tare da an yi sallah shi ba. Ina tsammani wata yana daga cikin.
To amma ai banda abin yaya, ai ba ka ɓoye wa matar gidanka ba dai. Ko ka ɓoye wa wasu don kasi maka dariya, uwar gida ai ka gaya mata abin da ake ciki. Ta sa dai da ɗan zanzan da yar gabaruwa ta kilma har da ɗan yari ko?
To kuma wannan kuma da ke faɗa haka kuma wannan kuma ai wato wannan kuma abu ne daban. Fatan dai ma mutum a ce ya je ma ya dawo lafiya. Kin ga wannan abu ne daban muhimmi shine ma na farko ko?
A hankali ai za a ji dai, ai ko an ɓoye abu bai ya ɓoyuwa.
To wani abu ni kan wani abu nasu har ya ɗaure maka ya dame ni dan gidan hankali na tashi har na kaman bishi ba nake ji har ina nan ina kuka. Kin ga yau na rude ma ni ban tabba ma ce ma ya fi saboda na rude.
Zancen makan nan fa rigimar nan da aka yi a fa ta yi yawa.
Sai dai bayan tafi ne daga nan na faɗa Allah na ce yafe ni. Kin gani? To gashi ya dawo kwana 7 na rasa kansa. Ya fita shi bai dawo ba ballanta na ji me yake ciki.
To yanzu abin da za a yi, mu tashi mu yi ɗan aikace-aikacen mu. Saboda kuwa wannan zancen Makka ba zai ƙare ba, kuma rigingimun Makka sun yi yawa. Domin tiya gas ba ke gaba wasu sun mutu, wasu sun yi rauni har da mai ido ɗaya.
A cikin su?
Eh,
A cikin su masu tafiyar nan?
gara mu tashi.
To shi kenan abin da za a yi kina ji?
Eh,
Ke ki ji abin da za ki kama min wannan busar hatsin.
to,
Ki kama ki bushe min hatsin zan je ni kuma in shiga in je in leƙa ta katanga class ko yana kusa.
to,
Da kin bushe in so sai ki abin da sai ki zurce shi.
to, gaskiya.
Eh, duba daga nan ma ina tsammanin hatsin nan yaron da ya kawo nan ya je duba a nan. Sai ki ɗauki wayan busa a can cikin duba nan kicin ɗin akwai wayan busa a nan.
Ai ban gani ba.
In kin bushe shi kenan ki baza barin leƙa ji ko zan na kai Sirajo.
Ah.
Abin da na faɗa ya tabbata ko? Da ke nake? Tambaya? Tambaya ba ta ji? Na ce abin da na faɗa ya tabbata? Dama ko kwana 10 kika ba kwana 3 ba sai a dawo da ke dai kika yi wannan abin kika tsallake abin da na faɗa miki. Ni ta nake da gaskiya nake faɗa miki. Kin karɓi kayan wani sun koro ki ko sun dawo da ke. Da ke nake fa? Sai ku yi.
Tunda dai shi mutum ba zai ji magana ba, wato duk abin da na faɗa a banza. Dama na gaya miki ana zuwa Jidda ma ba tomo bace, sai mutum je Jidda da lafiya a dawo da shi. Nawa aka dawo da su? Ta wata shekara. Ba shi kenan ba? Kin ga kuma duk abin da kika biya kin biya banza? Tunda dai ba za ki ji gari ba. Ko kuma magana jifa ma da na miki ita ce kin jefi a shaidani ya rama ko ga nan ko?
Na jefi shedan. Ya rama.
A to haka ne mana. Wannan ai kuma takardun wofi ne sai ki ta riƙe su.
Ka faɗi haka mana.
Tun da dai me ya za a faɗa haka?
To ba ka ma ko tambaya ma ka ce ya ido na? Sai ka ce da ni na je har na jefi shedan din ma har ya rama?
Yo ba na ga miki ba da duka. Muddin aka same ka da ƙwaya duka za su yi su farfasa miki ido a banza. Kuma ba ke kika tafi da ita ba, kin jin magana.
To a hankali za ka tambaye ni mai gida.
Ba don haka ba a jin da ko ni na baki akwati kar ki karɓa, ko ni na baki kice riƙe nawa ki riƙe naki.
Daga shigowa ta.
Ba ga nan ba. Allah sa da suka fashe.
Biyun ma suka fashe shi kenan ko?
Sai ki zama dindiratan kuma sai ki tafi naki wu.
Shi kenan wata da ma sun fashe duka idon su
To ya ne nace me yasa ki ban ga miki ba, ki da kayan kowa ba.
Mai gida ni ba kaya na karɓa ba, na gaya maka.
Eh.
A can ne jama'a gurin ma'aikatan ne aka zo aka zuba irin barkonon tsohuwan nan. An zo ana watsawa haka, ina yin haka sai daka min ido da gwiwa hannunsa. Ka yi maganan har mun je can, ina muka je can iyakan mu muna filin jirgi.
Ba kuma tafi ko ina ba? A gun tashin?
Kai dai ba dai mun yi sallama da kai nan ba, maimakon ko ɗan leƙawa ma ka rinka ɗan zazzagayawa ka ce ko sun tashi ko ba su tashi.
Bayan na san ta gun Alhaji Buguzu ku tafi ba wasa.
To ba mu tafi ba, muna nan. Har aka zo aka zuba barkonon tsohuwa, ka gani aka maka mu hannu a cikin idanuna, gashi na yanzu yarinyar nan gata yanzu hannunta a karye, ni ido a liƙe.
Wa zai karya a hannu? Ke?
Sun karya mata hannu ai. Talatu.
To kya shigar da ita kwa shiga cikin tirin ribi?
Yo kana ta faɗa ma tsaya a nan? Ina zan tsaya?
Ke ma buge kin suka yi?
Karya hannun suka yi. Gashi nan.
Ya karyawa targaɗe ke fa zugugu ne da ke na tsiya. Me ya karya hannu?
Mai gida ka daina mun haka ka ce da ni.
Ki ce sun mata targaɗe kya ce wani karyawa suka yi? Karyawa take tafa da shi har yanzu?
Tsuguna ya ga hannu ya ce targaɗe ne, ya targaɗe, karya hannun suka yi fa. Goshinta ka gani.
To wa ce ki shiga cikin tirin ribi?
Mai gida ba cikin tiririfi muka shiga ba jama'a.
Ba inda aka tara mata daban ba?
To a nan ne aka zo aka tada wannan faɗan haka aka yi mana irin wannan. Wani ma ba ya mutu ba? Mu ma da muka arziki ma muka tsaya a wannan aka bani da ido ɗaya ita da hannu ɗaya.
To ko kin shiga cikin masu zage-zage ne? In ce ko baki ce kufan ba dai.
Mai gida na gaya maka ni ban shiga cikin wannan tiriribi ba da kake magana ba mai gida. Inda muke din inda muke tattare gaba ɗaya mata duk a nan ne aka zo aka tada wannan faɗa.
Sai.